Nasiha ta da zan yi mana ba akan aure ba ne, kan wata annoba ce da ta same mu, kuma idan ba mu da gaske ba, ba wanda zai sha. Da ni mai jawabin da ku waɗanda kuke sauraro na, babu wanda zai sha. Amma kuma zan yi maganar auren a ƙarke, duk da babu isasshen lokaci. Abin da nake so zan yi mana magana a kai shine haɗari da illa ta munafurci. Yau mutane sun zama munafukai ba su sani ba. Da dama al'umma sun zama munafukai ba su sani ba. Amma wasu daga cikinmu abin da suka ɗauki kalma ta munafurci shine mu yi magana ni da ke, ki je ki ba wani labari, ko in je in ba wani labari, shine munafurci. Ba shi bane. Alƙur'ani ya ware mana abubuwa guda 10, duk wanda ya shiga cikinsu sunansa munafiki. In mace ce sunanta munafuka, in suna da yawa sunansu munafukai. Allah ka kare mu. Annabi Muhammad yana addu'a yana: "Allahumma tahhir qulubana minan nifaq." Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Wa amaluna minar riya. Allah ka tsarkake ayyukanmu da yi dan mu burge wani ko dan mu ba wani haushi. Wa alsinatana min alkadhib. Allah ka tsarkake harsunanmu daga ƙarya. Wa ayunna min alkhiyana. Allah ka tsarkake idanunmu daga ha'inci. Innaka ta'lamu kha'inatal ayun wa ma tukhfi sudur. Alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yace: la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Allah ya ce wallahi ko munafikai su halu su bar munafurci, da waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo, da masu kai gulma, 'yan tsugudidi da tsegumi a cikin birni, Allah ce ko mu darkakar maka da su, summa la yujawirunaka fiha illa qalila. Sannan ba za su yi makwabtaka da kai a wannan duniyan ba sai 'yan kaɗan. Su waɗannan munafukan sai Allah ya ce mal'unina, su tsinannu ne. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya saba mu cikin su. Aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. To yan uwa, kasancewar ba lokaci, bari mu faɗi siffofin munafukan nan guda 10. In kina ciki sai ki tuba, in ina ciki sai in tuba, in muna ciki sai mu tuba. Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci.